Mutane da yawa sun sha turo mai bidiyo ka na rushe-rushe da ake yi a cikin babban birnin Niger mai suna Yamai. Wanda wannan rushe-rushen ya taɓa gidaje da yawa, ɗaruruwan gidaje aka rushe, waɗanda an rushe waɗannan gidajen ne bisa gwamnati ya ce filin da aka saida masu wannan wurin waɗanda suka yi wannan gine-gine fili ne na gwamnati. To mu a nan ba ja za mu yi da wannan magana ba cewa filin gwamnati ne don shi ne ake rushe shi a samu ai wani aiki na ciyar da ƙasa gaba a wannan wurin. Inda muke kalubalantar gwamnati a wanga rushe-rushen da shike yi a wanga wuri shine mutanen da suka saida ma waɗannan talakawa, waɗannan bayan Allah wannan filin da ya kasance fili ne na gwamnati. Sun san da fili ne na gwamnati can baya lokacin suka saida shi, amma sai suka tashi dan zalunci suka saida ma talakawa wannan filin. Talakawa suka sa makudan kuɗaɗen su suka yi ginonin su na shiga don su rufa kansu mutunci. Yau rana tsaka gwamnati ya fito ya ce yana da buƙatar wannan filin, akwai aikin da suke so yayi da shi, dan shi yake rushe shi. To abin takaicin anan shine abin da kuma muke so ku sani kyan Niger. Wanga aikin lokacin mulkin Muhammadu Issoufou, wannan lokaci ne aka saida waɗannan talakawan wannan filin. Lokacin mulkin kuma Mahamadou Issoufou a can baya, Mahamadou Issoufou ya taso da wannan zance na yana so ya tada mutanen da aka saida ma wannan fili a roshe waɗannan gidajen a mallaka ma gwamnati. Kuma a can baya lokacin mulkin shi ne aka saida waɗannan filayen. Wannan maganar bata yiwu ba, abin ya kwanta. Lokacin mulkin Bazoum ma an tado da wannan maganar, an so a roshe waɗannan gidajen, wannan filin a maida ma gwamnati shi. Wannan maganar kuma a wannan lokaci akwai mutane masu ƙarfi na cikin wannan mulki a can baya suka fito suka rurrufe maganar, suka nuna wannan wurin ba za a rushe shi ba. Sannan sai gashi a cikin shekarar gada muke ciki ta 2025 wannan wurin an zaka ana rushe shi. Abin da muke so ku sani a nan shine a can baya Isufu shi ya saida ma mutane waɗannan wurin, makarraban shi cikin mulkin shi aka saida, kuma cikin mulkin shi so ya karɓe wannan wurin. Mutanen da suka saida ma talakawa wannan filayen suna ina? Gwamnatin CNSP sun kamo waɗannan mutanen da suka saida ma waɗannan talakawa wannan filayen ko ba su kamo su ba? Tambayar da addade ɗan Nijar yayi kenan. Mun ga bidiyo da mutane suna fitowa suna cewa Allah ya isa da wurin su da aka zube, suna yi ma CNSP tsinuwa, suna ɓacin CNSP. Mu ba mu ga laifin su ba, suna da gaskiya, saboda ko ni aka yi ma wannan cin mutuncin abin da zan fito in yi kenan. Amma kiran da muke da gwamnatin CNSP, duk wanda ya saida ma talakawa wannan wurin, ko waye shi, ko shekara 100 gare a duniya, a tabbatar da an kamo shi, an gurfanar da shi gaban kotu, ya biya al'umma hakkinsu. In fili ne ya saida musu, ya biya su fili, ya biya su kuɗin ginin da suka yi. Muddin kuma CNSP ba su yi matalakawa wannan adalci na su kamo waɗannan mutane suka saida musu wannan filin ba, kenan za mu ce mulkin CNSP da Mahamadou Issoufou shine ke jan ragaman Nijar, wanda kowa ya sani Isuhu shi kenan da jan ragaman mulkin Nijar, wanda CNSP suna matsayin foto kawai ne. Ku je ku yi bincike. Ai in adalci za a yi matalakawan Nijar, a cikin Tawa, jihar Tawa, ku je ku bincika ƙyan Nijar, wanga zancen in ƙarya ce nake muku, ni na ba da izinin a kai ni justice ko kuma a kai ni kotu in zo in yi magana bisa ga wannan ƙarya ce nake. A cikin Tawa akwai wani fili na gwamnati wanda ɗan ɗan Mahamadou Issoufou ya gine wannan filin, ya mallaka ma kanshi shi. Ƙyan Tawa duka in su to su shaida ne, ku rubuta mana a commentaire wanga magana in ƙarya ne in gaskiya ne, ku rubuta ta. A cikin Tawa akwai wani fili tsakan gari na gwamnati ne, ɗan ɗan Mahamadou Issoufou ya fito ya gina wannan filin. In gaskiya ake so, in so ake a ce duka filayen da aka saida ba bisa ka'ida ba, duka filaye na gwamnati da aka saida ma talakawa so ake a amso su. Wannan filin ɗan ɗan Muhammad Isu ya gine na Tawa, misa ba a kwato shi a je a roshe gidan nahi shi ma yanda ake roshe gidajen waɗanda talakawan na cikin Yamai? Misa shi ba za a roshe shi ba ce filin gwamnati ne in adalci ake so? Misa wannan filin shi ba za a karɓe shi ba a maido shi hannun gwamnati in adalci ake so? A nan abin da muke so nuna ma CNSP, kuna nan ga roshe mulkin ku da hannunku, saboda rashin adalci shi ke sa talakawa su juya muku baya. Kuma rashin adalcin da kuke nan ga ku ƴan CNSP, kun ce kun yi juyin mulki dan ku kwatar ma Nijar hakkinta, kun yi juyin mulki dan ku kwatar ma talakawa hakkinsu, kun yi juyin mulki dan ku kare talakawa da cin mutuncin da ake so a yi musu a lokacin mulkin Bazoum. To wannan cin mutuncin kuma gashi kun zo ku maimakon ku kare, in soja kake, in police kake, in duwana kake, ka zama na kirki, ka kare talakawa, ka kwato ma talakawa hakkinsu. To da ku ne ake haɗa kai kuma ana cin mutuncin talakawa. Mu wanga wurin da ake amshewa, gwamnati ya yi daidai saboda fili na gwamnati. Amma adalcin da muke so a yi waɗanga al'umman, gwamnati ya tabbatar da cewa mutanen suka sai da waɗannan talakawan wannan filin a gurfanar da su gaban kotu, su biya waɗannan al'umma kuɗaɗen gidajensu da suka yi hasara.
Muddin kuma gwamnati bai kamo mutanen da suka saida waɗannan talakawan wannan filin ba, duk da an sani mairie ta Yamai ita saida wannan filayen, kowa ya sani mairie suka saida wannan filin. Kenan waɗannan mutanen in suna raye, in ma ba su raye, in ko ina suka je a duniya, ga a tabbata an kamo su, an kwatar ma talakawa hakkinsu. Mu kiran da muke da gwamnatin CNSP kenan. Muddin kuma gwamnatin CNSP bai taka wannan abin birki, bai kwatar ma talakawa wannan hakkin, ya gurfanar da wannan mutane suka sai da wannan filin kotu, an kwatar musu hakkinsu, kenan za mu ce gwamnatin CNSP ba su biyo hanyar gaskiya ba. Yau bai yiwa in sa kuɗaɗe maƙudai in gina gida, gwamnati ka zo ɗaya rana ka roshe wannan gidan, kuma ka rasa biya ta haƙƙi, ko kuma ka rasa kamo waɗanda suka saida min wannan filin ba bisa ka'ida ba, ka gurfanar da su gaban kotu ka kwatar na haƙƙi na. Kenan mun kira da muke gwamnatin CNSP, mutanen suka saida wannan filin a je a kamo su, a ɗaure su, su biya mutane al'umma, a su biya kuɗin al'umma waɗanda aka roshe ma gidaje. Muddin ba su biya ba kuma, a yanke musu hukuncin ɗaurin rai da rai a gidan kasu. Muddin ba su biya waɗannan mutanen kuɗaɗen su ba da suka sai tun sayan fili har gini, in dai ba su biya waɗannan mutanen kuɗaɗen su ba, to a ɗaure waɗannan mutanen ɗaurin rai da rai a cikin gidan kasu. In kuma gwamnatin CNSP bai yi wannan aikin da muke buƙata ba, za mu ce gwamnatin CNSP sun zo ne su da kansu ma su ruguza ƙasar Niger ba don su gina ƙasar Niger ba. Mu adalci muke so gwamnatin CNSP ku yi. Adalci Niger take buƙata. Niger cin amana da ake yi, talakawan da ake wulakantar dawa ya ishe mu haka. Abin da ya sa kuke ganin ana so a yi zanga-zanga a Niger na cewa a saki Bazoum ko kuma na cewa mulkin CNSP bai tafiya daidai, to wanga cin amana na da ake yi, ana zalunta talaka kun ba kwatan musu haƙƙinsu. Muddin gwamnatin CNSP kuma ba kwatan mu talakawa haƙƙinsu, ku da hannunku za ku rusa mulkin ku. Yanda muke ganin talakawa da yawa yanzu sun kosa da mulkin, suna ganin mulkin ku banza ne, suna ganin abubuwan da kuke yi cin amana ƙasa ne kuke yi, suna ganin abubuwan da kuke yi ba na gaskiya ne ba. Saboda ni talaka in an cuce shi, kamata ya iko ku da kanku ku je ku shige gaba kwatar ma talaka wannan hakki na shi kuma mai. Amma ku da kanku talaka sojawan ku ne an cuci talaka za ku ƙara shiga gaba ku ƙara cutar talaka. Ina kuke so talaka ya saka shi? Kuma an ce ana yaƙi da ta'addanci, ana yaƙi da waɗanda suka yi babakere da dukiyar ƙasa. Ta ya za a yi yaƙi da babakere da dukiyar ƙasa, ku da kanku sojawan ba ku sa ma zuciyarku al'amari mai kyau ba, ba ku yi aikin ƙwarai ba? To muke da muke so mu yi ma CNSP, waɗannan talakawan a tabbatar an biya su diyan gidajensu, a tabbatar waɗanda suka saida musu gidaje an ji an kamo su, a tabbatar waɗanda suka saida wannan filin a can baya an ji an kamo su. Saboda wanga aikin na roshe-roshe, lokacin Issoufou shi so yi wannan roshe-roshen, bai samu damar yi shi ba. Dan shi da muke ce muku abin da CNSP suke nan da yi yana nuna mana har yau Issoufou shi ke mulkin Niger. Duk mai hankali fa ya je ya yi bincike, duk mai hankali wanda ya sa abin da shi ya je ya yi bincike, ya je ya yi bincike abubuwan da CNSP suke nan da yi. Mu abin da suke yi daidai ne, filin gwamnati a amso a maida mu gwamnati, amma muna kira filin gwamnati na cikin jihar Tawa wanda ɗan ɗan Isuhu ya mallaka ma kanshi, muna kira CNSP su karɓe wannan gidan ko kuma su rusa shi ma. Muddin kuma ba su rusa wannan gidan ko kuma sun karɓe shi, kenan sai mu ce zaluncin da ake ma ƴan Nijar, an yi juyin mulki ne dan Muhammadu Issoufou ya dawo kan mulki ko kuma dan ɗan shi dawo kan mulki. Muddin ba ku karɓo wannan filin ba na cikin jihar Tawa, kuka roshe shi ko kuma kuka mallaka ma gwamnati shi, aka yi wata ma'aikata shi ta gwamnati, muddin ba ku yi haka ba, kenan sai mu ce ku da kanku ku ne kenan ga zalunta 'yan Nijar da haɗin kan Isuhu kuma aka yi wannan juyin mulki, duk da kowa ya san da haka. Muke da muke ƴan Nijar kenan. In kuma ba ku san da ɗan ɗan Isuhu shi ma ya ɗauki fili na gwamnati a cikin jihar Tawa ya gini ba, to daga yau ku sani wannan magana duk wani ɗan Tawa zai ba da shi da ta. Duk wani ɗan Tawa kuma ya san da wannan maganar. Kenan daga yau ba gudu ba ja da baya akan mu kwatar mu talakawa hakkinsu, akan mu kwatar mu talakawa hakkinsu. Mu CNSP ba mu zakkuwa mu kare ku akan ƙarya. In kun yi daidai mu hito mu ce kun yi daidai, in kun yi zalunci mu hito mu ce kun yi zalunci. Amma wanga wurin dai, in ba ku biya talakawa diyan kuɗaɗen gidajensu ba, to kun yi zalunci, kun ba mu goyon bayan zalunci. Muna godiya yawa.